A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa salatu wassalamu ala ashrafil mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Suraj Awal, wanda aka fi sani da Suraj Ɗan Sarki Mai Yabo. Na taso a cikin local government da ke Kano, wato local government ɗin Gwarzo. An haife ni a cikin wani gari na da ake a cikin local government ɗin Gwarzo. Akwai wani gari da ake kiransa da Kara. So na taso, an haife ni a cikin garin Kara, sannan kuma na taso a garin Kara. A nan dai na yi wayona gaba ɗaya. To masha Allah, wannan tambayar da aka yi mun na ji daɗinta sosai. Domin a matsayina na sha'iri dole akwai matakai na karatu haka da aka ɗan jejje makarantu haka. To ni dai na taso tun ina ƙarami, so mu da makarantar allo muka fara. Makaranta ce za a je da safe ko a tafi da asuba, a taso da safe, a koma da yamma. Haka dai ake abubuwa dai sosai. So daga nan kuma muna girma dai haka aka samu wata makaranta a nan garin Karan kenan. A cikin Gwarzo Local Government akwai wata makaranta Al-Asasuddin Islamiyya. So a nan ne karatu na ma ni sosai na addini gaskiya. To tun a nan dai aka ɗan fara ƙoƙarin ma a san ma yadda za a yi har a ma ɗan shiga sha'anin yabon Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam. So alhamdulillah, abin da ya fara jan ra'ayina akan yabon Ma'aiki Sallallahu Alaihi Wasallam shine akwai wani abokina da nake da shi, abokina kuma ɗan uwana, wato Basiru Hamis kenan. So dama mun taso ne gaba ɗaya dai a Al-Asasuddin Islamiyya kenan. So shine a cikin abokan mu wanda ya fara rubuta ƙasida kuma har ya je studio ya buga ta. To tun da ya buga ta, ni ma na ji kuma a lokacin shauƙin abin ya shige ni sosai. To daga nan ma na fara ƙoƙarin in fara, sannan daga nan lokacin idea fara yadda zan fara rubuta ƙasida ma ta fara zuwa mun, shine har na fara har yanzu na waye gari a cikin yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. So alhamdulillahi, ƙasidun da na rubuta a yanzu gaskiya ba zan iya cewa ga adadinsu ba, saboda tun ana rubutu na littafi, wannan ya cika aji, wannan ya cika aji, har aka dawo yanzu da zamani ya zo da wayarka da ka shiga cikin notebook za ka dinga rubuta, ka dinga saving, kana rubuta haka sosai. So sai kuma maganar ƙasiduna da na buga a yanzu, a yanzu ina tunanin ƙasiduna za su kai kusan 70 a yanzu haka, wanda na je studio na buga su. To masha Allah. Hanyoyin da idan na yi ƙasida suke yaɗuwa cikin al'umma domin mutane su ji shine akwai ta hanyar tura makusantanka wanda kake tare da su, sai kuma wannan harkar ta social media da ta zo mana yanzu. Akwai channel da idan ka yi aikin ka za ka iya ɗora, kuma ba na wani ba ne ba, kuma ba naka ba ne, wani zai iya ba ka ɗora masa. To wannan ita ce babbar hanya wacce idan na yi aiki yake zuwa cikin al'umma. To masha Allah, ƙalubalen da na fara fuskanta shine da farko lokacin da na fara zuwa buga yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine akwai ƙalubale daga wajen iyaye da ake fuskanta. So gaskiya ni ma na ɗan fuskance shi ta ɓangaren mahaifina. So sai da ya nuna kaman bai ɗan shauƙin abin bai shige shi ba sosai. So amma a hankali a hankali kuma yanzu ga shi ba ma shi da wasu ƙasidu da yake ji. So gaskiya idan ba nawa ba, ko da yaushe ko zai kwanta da su yake kwanta, sai dai idan ya farko cikin dare haka sai ya kashe wayar tasa ma. Sai kuma Game da al'umma dama wannan shine babban ƙalubale. So wasu za ka ga suna ma maganar ita magana dama ta yabon, especially yabo na Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kai da jikinka za ka cire kuɗin da za ka je studio ka buga ƙasida. Kuma ba wani ne zai biya ka ba, ladan kawai sai dai a can in an haɗu. To akwai masu ƙalubalantar wannan, kai ba wani abu kake samu ba kaza kaza. So yawanci wasu sun fi son mutum ya ji ya ɗau ɓangaren waƙar soyayya ko wani abu haka. To wannan yawanci wannan ya fi burge su. Sai ƙalubalantar kuma ƙalubalantar kar za a ke yi. Wannan ya ce tayi daɗi, wannan ya ce ba tayi daɗi ba. To abubuwa ne dai daban daban duk gasu nan ana fuskanta. Sai dai kuma yanzu da aka fara gogewa, to komai kuma zai ɗan ke ja baya a hankali a hankali insha Allah. To masha Allahu, nasara ta farko da na samu a cikin yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine a yanzu akwai inda aka sassanni wanda ni ban ma san waɗanda suka san ni ba. Sai dai in na je guri kaza a ce in ji ko yaro ko ma babba in ji ya ce wane. So ni wani ma ban taɓa ganinsa ba. So akwai wannan abubuwan suna faruwa. Kuma na san duk yawanci more especially duk wanda ya san ni in dai ba wai abokina ne ko yana da wata alaƙa da ni ba, yawanci duk fagen yabon shugaba Sallallahu Alaihi Wasallam duk ta nan ɓangaren ake haɗuwa, maza da mata, yara da tsofaffi, duk ta nan ake haɗuwa gaskiya sosai. Wannan ita ce babban nasara ma ta farko. Sai kuma akwai yanayin studio da nake shiga, akwai aikin da nake ɗan koya ma a haka a cikin studio wanda shi ya shafi studio ne wannan, wanda ko da shi za ka iya ɗan samun wani abu wanda za ka iya tafiyar da rayuwarka yanzu. Sabida zuwa yau da gobe akwai abubuwan da na ɗan koya a cikin studio shi ma. Wannan shi ma babban nasara ce. To masha Allah, fatan da nake game da yabon Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine ya zamo mana sila ta tsira ga wanda muke wa kuma ya ansa. Su ɗin wa'inda muke wa su ansa. Sai kuma muna fatan Allah ya cika mana burikanmu. Sannan kuma fatanmu shine mu dawwama muna yi domin mun san ba wata hanya ce ta aibu ba, hanya ce tsarkakakka. Yadda ana samun suka da yawa a wajen mutane, to amma wannan ba shine a gabanmu tunda mun san ba mu kauce hanya ba. Muna fatan Allah ya dawwamar da mu cikin wannan sha'ani na yabon fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.